Afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Sannan ya ce wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, kuma mafificin abin da ni na faɗi na addu'a da ni da annabawan da suka riga ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafificin abin da ya faɗi. Wani zai tambaya a nan sha, to a wannan ba addu'a ba ce, zikiri ne. To zikiri ma addu'a ce, domin addu'a iri biyu ce, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. To wannan zikiri da sallah da ayyukan alheri dukkaninsu addu'a ce. Addu'a wace iri? Addu'ar ibada. Domin ma'anar du'a'u mas'ala shine ka ɗaga hannu ka ce ya Allah a bani, a bani, ya Allah ka bani, ka bani kaza, ka bani kaza. Wannan shine mas'ala, roƙo. To akwai addu'ar kuma da take cikin ibadar da kake yi ko da baka roƙa ba. Ba muna sallah ba? Sallar da muke ai muna sallah da a ciki. Wannan salladar ai shi ma roƙo ne ga Allah ya bamu ladan sallar da muke. Kaga sallah ta zama du'a'u ibada. To haka nan wannan ambaton da zamu ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mutum ya tanana ta wannan, ya ta faɗar wannan, to babu abin da ya kai wannan. Wannan kuma baya nufin sauran addu'o'i ba a yin su, a'a, za a yi wannan din, za a yi kuma sauran addu'o'i. Musamman kuma kana magana ne da wanda ya san abin da ke zuciyarka tun baka faɗa ba. Amma abin da ake so shine a ga wannan risinar da ƙasƙantar a gabansa da nuna buƙata. To wannan shine ake so ka ji a jikinka cewa kai ba kowa bane, ka zo gun mai komai kuma mai kowa. Kuma ka baje ka roƙi duk abin da kake so na alheri. Mun san ba za a zo gurin nan a roƙi sharri, insha Allah ta'ala za a roƙi alheri. To ka roƙi Allah duk alheri. Shi abin da yake tare da shi, kamar da nake faɗi ɗazu, baya ƙarewa. Shi ne fa yake faɗi a hadisi ƙudsi cewa ya ku ɗan adam da aljani, inda za ku taru a wuri guda, da na farkonku da na ƙarshe, da ɗan adam da aljan, tun daga annabi Adam har zuwa ɗan adam na ƙarshe da za a haifa kafin ƙiyama ta tashi, da aljanin farko da aljanin ƙarshe, duk a taru a wuri guda, kuma kowa ya buɗe bakinsa ya ce ya Allah ka bani kaza. To in dukkaninmu za mu nemi a bamu kwatankwacin wannan duniyar, kun gani wannan duniyar a kanta muke faɗa, ko a kan fili, a kai ƙara kotu, a kan wane ne, a je ana ta rikici, wani sai a shekara 40 ana rikici a kan filin da bai wuce miliyan 3 ba. To duniyan nan gaba ɗaya in za ka roƙi Allah, ya Allah ka bani irin duniyan nan sau 1000, Allah zai baiwa kowa irin wannan abun. Kuma in ya bayar, abin da zai bayar ɗin nan ba zai rage abin da ya mallaka ba, sai idan allura in har an tsoma ta a cikin teku, teku ba kwanan shan gidanka ba, a'a teku, a tsoma allura a ciki a ciro, zai rage wani abu na tekun nan? Ba zai rage ba. To haka arzikin Allah yake, haka kuma baiwarsa take. Duk abin da muke so mu roƙe shi zai bamu, ba mu buƙatar wani abu, kuma in ya bamu baya jin cewa an rage masa wani abu. Shi bayarwarsa ba irin ta ɗan adam ba ce, ana bayarwa ana lissafawa ko ya kusa ƙarewa. Ɗan adam ne kana roƙonsa yana tunawa ya duba akawunt ya gani saura me, in na bada wannan fa zan ragu. Ɗan adam ne yake wannan tunanin. Allah kuwa ba haka yake ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai Allah ta'ala da ya mallaki komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ya bashi na duniya, in aka zo ana tambayarsa bai taɓa cewa la ba. Ka ga riga a jikinsa ka ce ya Rasulullah ina son rigar nan, sai ya shiga gida ɗauko ya baka. Bai taɓa ba da wani abu ya zo yana nadama me yasa na bayar. Saboda shi bayarwa guziri ne na a ajiye maka. Babu abin da ka mallaka hakikatan irin abin da ka bayar a duniya. Ya kamata mutum ya hankalci wannan. Abin da ka ɗauka ka baiwa wani, to wannan shine hakikanin naka. Wanda ka ci ka je bayan gida, wanda ka tufatar zai zo ya ƙare ya lalace. Amma abin da ka bai wani, Allah zai aje maka ladan nan, shine zaka gani gobe kiyama. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ran kiyama mutane ane musu inuwa a cikin ranar zafin ranar tashin alkiyama, ane musu inuwa ne da sadakarsu. Gwargwadon abin da ka bayar na sadaka, to sai Allah ya mai da shi inuwa. Ana cikin wahalar rana sai a ganka wata inuwa ta lulluɓe ka, sadakar da ka bayar ne a duniya. Haka idan kana so kai wa kanka wani alheri, bai wuce a ce kai irin wannan. Yanzu shi yasa ake kiraye-kiraye a zamanin yanzu nan, mu daure mu yi wani abu da malamai suke ta yawan kira a kansa, ana kiransa waƙafi. Da yawan mutane an yi maganarsa ba su san shi ba, don ba mu saba da shi ba. Kun ga wannan kayan da ake raba mana, a zo a raba cewa na bakin Haramain ne, gashi nan an rubuta. Wasu bayin Allah ne za su tara, ko wani mutum guda ɗaya yana da kuɗin da zai sai irin wannan kamfanoni ma baki ɗaya, sai ce a je a yi masa irin wannan abubuwan da yawa, a yi su, a sanya su a cikin jaka, da wannan biskit ɗin da 'yar madarar da ɗan juice ɗin da ruwa da sauransu, sai a sa su a yi packaging ɗinsu irin wannan miliyoyi, sai ce a zo da su ranar Arfa. Ya rubuta wannan a wasiyarsa kafin ya rasu, cewa duk shekara a ɗauki abu kaza daga dukiyarsa a bayar kafin ya rasu. Bayan ya rasu kuma, in an raba wa magada, kafin nan ya ware wani abu, ya gina wani kamfani babba, ya ce duk kuɗin da ake samu na riba a wannan, to a baiwa marayu na wuri kaza, a baiwa ɗalibai, a yi kaza, a yi kaza, ko a ajiye shi a riƙa juyawa, duk ranar Arfa a raba wa mutane ruwan sha. Duba alheri. To ta hanyar haka ake, ba wai kowane abu da ka gani nan za ka ce gwamnati ce ba. Irin wannan neman alheri ne. Wani kuma ya zo ya samu wuri ya dasa bishiya, wani mutum ya zo ya tsuguna ya ji sanyin wannan bishiyar, wani ma ya zo, wani ma ya zo, tana girma, muddin ba a yanke ta ba, ko ya mutu wannan abun yana zuwa wurinsa. Lada ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana, idza mata ibnu adama inqata anhu amaluhu illa min thalathin. In dan adam ya mutu, ayyukansa sun yanke, wanda shi yayi da kansa sun yanke, sai ta hanya uku. Shine mai sadaqatin jariya, shine irin wannan, shine wannan waƙafi din. To yanzu wannan kwanan nan za ku ga ana yawan rubuce-rubuce a Najeriya akan wannan, don jan hankalinmu mu koma zuwa ga wannan waƙafi. Akwai wasu ƙasashe daga European countries da suka yi wani bincike cewa su da suka gano akwai wannan abun a cikin musulmi, suka ce ya Allah zai hore wa musulmi wannan hanyar, amma a samu cewa ƙasashen musulmi sun fi ko ina talauci. Babu mutanen da za su zauna da talauci muddin suna amfani da irin wannan waƙafi. Shi rabon dukiya, dama Allah Maɗaukaki ya ambata, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifita sashen ku akan sashi ta arziki. Ya baiwa wani, ba irin tsarin communism ba ne cewa dole a zama uniform, kowa ya mallaki abu ɗaya, ko a ce mu abin nan mulkiya ce mushtaraka. Shi ne ake dama, shi ake nufi da communism, cewa kowanne abu is common to everybody. To musulunci bai yarda da wannan. Allah maɗauki ya bar wani ya mallaka, wani kuma ba shi da shi, domin in kowa ya mallaka, da ba za a samu wanda zai yi wa wani aiki ba. Shi yasa ya faɗi liyattakhidha ba'dukum ba'dan sikhriyan. Sikhriyan nan ba izgilanci ake nufi. Allah ya hore sashen ku ga sashe. Allah ya baiwa wani, ba zai samu abinci ba sai ta hanyar yi wa wani hidima, ya masa wanki, ya masa shara, ya biya shi, ya ci abinci. Inda kowa duk kuɗinmu ɗaya a duniya, a ce kowa abin da ya mallaka iri ɗaya ne, za a samu wanda zai maka wannan hidimar? To duk hikimar Allah ce. Allah ya sa muka bambanta wajen mallakar mu don ya hore wasu su yi wasu hidima, wannan kuma kowa sakamakonsa yana komawa gwargwadon aikinsa gobe kiyama. Da haka mu yi ƙoƙari da Allah mu developing wannan abin da ake kira waƙafi, ko da mun koma gida mun ji faɗakarwa a kansa, mu mai da hankali mu saurara. A wasu wurare akwai ofisoshi da aka ware na irin wannan waƙafi ɗin, zai amfani sosai ya zama cewa an mai da hankali. Ka ware wani abu na cikin dukiyarka, wani fili da kake da shi wanda baka da buƙatarsa, ƙila yana can a Kano ko Abuja, kana sa ran zai kuɗi da yawa, ka manta da shi yanzu, ka ce wannan filin na ba da shi don marayun ƙauyenmu, cewa ko ina nan ko bana nan, a sai da wannan ko a gina wani ɗaki ko gidan haya, kuɗin hayar a riƙa biyan kuɗin JAMB na yaran unguwarmu. Wannan waƙafi ne mai alheri.
Yanzu ka ga yara da yawa sun kasa biyan kuɗin JAMB da za su jaraba, wasu kuma sun yi, sun samu admission ɗin, kuɗin da za su biya kuɗin registration a shiga jami'a ya gagara. Duk ta irin wannan, maimakon a ce kullum ana tare a ƙofar gidan 'yan siyasa da ƙofar gidan alhazai, suna su bayar nan, wani ya bayar, wani ba zai bayar ba. In muna da irin wannan wakafin, duk mun huta da irin wannan. Kuma ba za a zo a taimaka layi a ƙofar gida ɗin ba, sai ka ga ka huta, ka amfani mutane, addu'ar su tana kai maka, kuma sannan Allah yana ƙara buɗaɗa maka a cikin alheri. Wala na san akwai da yawa daga cikin wanda Allah maɗauki ya hore musu a wannan jihar tamu suna ƙoƙari da yawa, kuma na roƙon Allah ta'ala ya ƙara taimakon su akan irin wannan ƙoƙari. Mu da bamu waye ba, Allah ya ƙara wayar da mu, mu tashi mu ma mu shiga cikin abin da za mu amfani wasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah ba zai gushe ba yana taimakon bawa muddin bawa yana taimakon ɗan uwansa.